Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa cece kuce ta ƙare. Cece kuce ta ƙare. Za a yi zaman muƙabala tsakanin Baffa Hotoro da Sheikh Yahaya Suwidi Alfuntawi Attijani. Idan ba a manta ba, a kwanaki tun bayan da aka sako Baffa Hotoro daga gidan maza sakamakon zage-zagen da ya ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma zagin da yawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Baffa Hotoro ya dawo ya ci gaba da yin wasu karatu wanda yake ta ƙalubalantar ɗan 'yan ɗariƙar Tijjaniya akan wasu littattafan Shehu Ibrahim da ya ɗauko yana karanta, yake cewa duk shirka ne, har ta yake kiran 'yan ɗariƙar Tijjaniya da cewa mushrikai mushrikai, wanda ya ce yana ta karatu an ba wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da iya tanka mai saboda ba gaskiya. Idan 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun isa su fito ya zauna da su, in sun isa su fito ya kare su kare abin da yake karantawa. Yanzu ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya a Sheikh Yaya Sahabi Alfus Yaya Suwidi Alfuntawi ya fito, wanda in Allah yadda ana sa ran za a yi wannan zaman muƙabala. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin yacce abin ya kasance. A yi sauraro lafiya.
Gabatar da ita wannan tambaya cewa wai me yasa waɗannan mushrikan kullun ana karatu cikin littattafan da shehunnansu suka rubuta, littattafai na shirka na kafirci, kullun ana karanta aƙidunsu da suka ci karo da Alƙur'ani, kullun ana ce musu ga shehin kuwa ne ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maganganun shehunnanku sun ci karo da maganar Allah, sun ci karo da Alƙur'ani, sun ci karo da hadisan manzon Allah, sun ci karo da addinin musulunci. Wai me yasa waɗannan mushrikan ba sa ƙoƙarin tattaunawa da mu akan waɗannan littattafai na shehunnansu da muke asarar kuɗaɗenmu muna saya a kasuwar Kurmi? Sai mu je mu yi asara mu siyo littafi mu zo mu karanta, mu ce ga abin da shehunnanku suka rubuta, aƙidunsu na shirka na kafirci, babu wanda zai ba da wata gudunmowa don ya amsa mana wannan abu da muka faɗa. Babu wanda zai taso ya tattauna da mu kan abin da muke karantawa, sai dai a tafi wani abu daban. Ina ba da muna fahimta. To yanzu ba zagi babu cin mutunci, za mu dinga karanta muku aƙidun nan naku na shirka na kafirci, ya ku taron mushrikai a Najeriya da wajen Najeriya. Za mu dinga karanta muku waɗannan maganganu naku na shirka na kafirci da suka ci karo da littafin Allah, suka ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu ji amsar da za ku bayar. Kuma wai me yasa ba za ku tattauna da mu akan ita wannan gaba ba ne? Me yasa wai ba za ku tattauna da mu akan wannan gabar ba? Ana karanta littattafan nan, ana asarar kuɗi a je a siyo su a kasuwa, a zo a zauna ana karantawa mutane, amma babu wanda zai bugi ƙirji cikin mabiyan su waɗannan shehunnai, mabiyan zindiƙan nan, ba wanda zai bugi ƙirji ya zo ya amsa abin da ake karantawa cikin littattafan nan. Jama'a.
To alhamdulillahi, yanwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na shi Baffa Hotoro, ya sha fitowa yana faɗin cewa an kasa samun wanda zai bi ƙirji, kamar yadda kuka ji ya faɗi yanzu, wanda zai bigi ƙirji ya zo ya tattauna da shi akan shirka da kafirci da yake a cikin littattafan malaman ɗariƙan Tijaniya. To ita tsanya idan tana kuka, idan ba kawar da ita aka yi ba, to ba za ta daina wannan kukan ba. Don haka dole a rufe bakinsa. Wannan gayyata da yake ta bayarwa na amsa ta. Dukkan masail Da yake buƙatan a tattauna a kansu, to ya tato su da dukkan littattafan da yake so a warware mishi zare da abawa a kansu. Ni ma zan tato ababe da nake so mu tattauna da shi a kansu. Na amsa wannan gayyata kuma a shirye nake da ko a wani lokaci mu zauna da shi akan dukkan matsalolin da yake so a tattauna a kansu, kuma zama na fahimta, ba na cin mutunci da hatsaniya ko rigima ko zagi ko wani abu mai kama da haka ba. Inda ba su gane karatun ba, to za a ganar da su. Inda kuma son zuciya ne yake damun su, to za mu bayyanar wa duniya wannan son zuciyar nasu. Inda kuma rashin fahimta ne, to za mu fahimtar da su. Amma wannan gayyata ta shi ta zama na amsa ta, kuma ya shirya mu zauna da shi domin tattaunawa akan dukkan, ban ware wani abu guda ɗaya ba, dukkan abin da yake so a tattauna a kai, to ya tato su, ya waro su, ya tsara su, mu zauna live, gidajen rediyo, gidajen TV, kafafen sada zumunta, a baje su. In ya so ya rage na al'umma su yi alƙalanci. Mu dai mun san cewa dukkan abin da ake faɗi cewa a cikin littattafan nan akwai su, mun san ƙarya ne. To amma kana daga can, ina daga nan, ba kowa zai fahimta ba, amma gani ga ka a lokaci ɗaya mu tattauna, to al'umma za su fahimci wane ne mai gaskiya, wane ne maƙaryaci. Don haka babu hayaniya, babu zagi, babu cin mutunci, cikin mutunta juna da kuma natsuwa na amsa wannan katin gayyata naka na zaman tattaunawa, Baffa Hotoro. Abin da ya rage shine mu sa wa junanmu lokaci wanda za mu zauna domin tattaunawa kan ababen da muke so mu tattaunawa junanmu da nakan da kuma nawan duka baki ɗaya. Mun gaji da a ta cika social media da cewa ana ta cewa a zo a kare, a zo a kare, a zo a kare, an ƙi karewa, ko a zo a zauna, a zo a zauna, an ƙi zama. To wannan lokacin ya wuce, alhamdulillah. Don haka insha Allah ta'ala daga wannan lokacin bakinka zai rufe, ba za ka sake fitowa cikin mutane a social media kana faɗin cewa ka ce a zo a kare an ƙi karewa ba, ko kuma ka ce a zo a zauna an ƙi zaunawa. Don haka yanzu na bayyana ma duniya cewa wannan gayyata taka alhamdulillahi na amsa ta. Abin da ya rage kuma jama'a su saurari fitar da lokaci da kuma tsare-tsaren da za a yi a game da shi zaman da zan yi insha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah, wannan shine yacca Sayyidi Yahya Suwidi Alfuntawi ya amsa wa Baffa Hotoro gayyatar muƙabala da ya nemi 'yan ɗariƙa da shi, sakamakon cika baki da yake ta yi yana cewa yana ta karanta kafircin da yake cikin littattafan Shehu Ibrahim, amma ya an rasa wanda zai amsa masa. To gashi Sayyidi Yahya Suwidi Alfuntawi ya amsa. Yanzu muna jira a sa lokacin da za a zauna zaman babban muƙabala.
Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa dangane da wannan muƙabala da sauran karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.